Premier Radio.
Masha Allah. To bari mu dawo sama nan wajen ko gudanar da aiki. Yanayin ayyuka irin na hukumar shiga da fice aiki ne wanda aiki ne na ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda ka faɗa a wancan lokacin, ga dalilin da yasa aka ce bari a faɗaɗa aikin ya zama cewa mutane su shigo don a ci gaba da gudanar da shi na bayyanar wannan yaƙi da aka yi na Maitatsine. To duk da hakan, amma kamar kusan ma iya cewa a baya-baya akwai wani lokaci da aka lura cewa ita wannan hukuma ba a faye ko gwamnati ba ta faye ba ta muhimmanci wajen gudanar da ayyukanta ba. Domin in aka ce ma mutum ma lokacin ko biyan albashi ko kaga an daɗe ba a bayar ba, ko kuma a yanayin aikin ma ya zama cewa amma mutum aka ce masa immigration ne, dai ba ya tafi mataki na sama-sama ba, za ka ga cewar watakila ma sai dai kawai za ka ga mafi yawa da yawa gurare da yawa ana su ake bi bashi.
Ai ba yanzu ba.
A wancan lokaci ina maganar
a wancan lokaci ai ba kawai a hukumar shiga da fice ba ce, har 'yan sanda, har sauran hukumomi duk sun sha wahala na zancen rashin biyan albashi, lokacin ce ba a biya kuɗi ba da sauransu da sauransu. To amma yanzu ina jin duk an wuce wannan. Kusan yanzu in ka ga mutum ba a biya shi albashi ba, farkon shigowarsa aiki ne. Wataƙila zai wata ɗaya biyu kafin a gama tsare-tsaren da za a biya shi, amma in aka yi aka biya shi na wannan watanni, to za ka ga alhamdulillah.
Komai ya wuce.
Eh, komai ya wuce.
To ya za ka kwatanta ci gaban aikin hukumar daga lokacin da ka shige ta zuwa lokacin da ka bari, ko ma iya kaddarawa zuwa yanzu, yadda kake ganin ci gabanta misalin aka kwatanta da yadda takwarorinsa na faɗin duniya suke? Ko mu takaita mu ce
To ka san kowace hukuma tana tafiya ne daidai da a matsayin ƙasarta. Misali, babu wata hukuma da take ta gwamnatin tarayya da za ta zo ta wuce matsayin gwamnatin tarayyar. Ka gane ko? Yawwa. Ita kuma gwamnatin tarayya ai daidai take da matsayin ci gaba na ƙasa. Yawwa, saboda haka daidai ci gabanmu daidai hukumominmu. Ka fahimta ko? Yanzu misali ai da a komai ake yi rubuta ake da fayil da sauransu. Yanzu kwamfuta ake amfani da ita. Ka fahimta ko? To kaga amma kafin kwamfuta nan ai da America da Ingila sun daɗe suna kwamfuta kafin mu musu. Kuma in ka tuna akwai lokacin da yake waya ta hannu ba ta zo ba. Sai wannan waya da ta abin nan ta wadda ta dialing ita tebur. Ka gane ko? Mu muna yara ma ai babu rediyo irin wannan ƙanana. Da mutane kaɗan ne suke da rediyo. Akwati ne za a kawo a sa maka a abin a soro ko a falo da waya da ta taho kamar wayar lantarki ta shiga. Abin da kawai za ka iya yi shine ka rage ko ka kashe. Ana biyan sile 5 a wata.
Na'am.
An yi joinin Rediyo Kano. Rediyo Kano nan su ne ƙarfe 2 ko 12 ko yaushe ne za su haɗa da Ikko a ji labarai ko su haɗa da BBC uku saura kwata. To amma yanzu gashi sai ya zamana duk an wuce wannan. Duk an wuce wannan. To saboda haka komai yana tafiya da lokaci. Hakika kam yanzu da immigration service da sauran waɗannan hukumomi ai sun bunƙasa daidai da matsayin ci gabanmu.
Gaskiya ne. To amma shi To amma shine abin da nake so watakila masu sauraro su gane.
kuma ana tafi.
A ƙasar mu a yanzu mu a kowane lokaci zaka ji ana ta tumbatsa ta girma, ƙasa ce babbar ƙasa musamman Afirka da sauransu da sauransu. To amma sai a ga a wasu ɓangarori na wajen gudanarwa kamar hukumomi irin wannan hukuma da kai aiki a cikinta, sai a ga cewar kamar akwai koma baya. Wato ana ganin kamar ƙasar ko ayyukan da wannan hukumomi suke gudanarwa ya kamata a ce ya fi haka idan aka kwatanci da ƙasar da girmanta a Afirka.
Kamar a wani gefe?
To misali yanzu kamar ayyukan, bari mu ɗauki aikin 'yan sandan ma, kai bari mu ɗauki gabaki ɗaya harkar ɗamara. Yadda ake kallon Najeriya da yawan al'umma da yawan girmanta a idon duniya ko idon ma iya cewa ana ganin kamar idan aka tattara ma'aikatan da suke na tsaro gabaki ɗayansu ko masu ɗamara ba su kai su ci gaba da ko kuma su kula da yadda ƙasar za ta samu tumbatsa ta samu ci gaba ba. Ana ganin ba a kai haka ba. To shine abin da muke ganin cin ku yanzu misali da kuka aiki a wannan gurin kuna ganin abin haka yake ko kuwa akwai buƙatar ƙari?
Ana yi.
Ai ana ƙarin. Yanzu misali bara ai mun ɗauki mutum 5,000 a civil defense.
Haka yake.
Ka gane ko? Wanda da ba a ɗaukan, da wuya hukuma ta ɗauki mutum 5,000 a lokaci ɗaya. Mun ɗauki mutum 4,000 da ko 700 ne ko 800 ne a immigration service. Mun ɗauki mutum wajen 5,000 a correctional. Mun ɗauki mutum wajen 2,000 da wani abu a fire service. To kaga duk wannan ai ci gaba ne. Da misali, bara in baka misali da Federal Fire Service. Lokacin da a da Federal Fire Service ai a Lagos kawai aka santa. Eh, mu nan duk ban ma san cewa akwai wata hukuma ta fire service ta gwamnatin tarayya ba. Saboda a ƙarƙashin Ministry of Works take ta federal. Saboda haka ba mu sani ba. Sai daga baya, wato ɗan Kano ya taɓa shugabanta ta, yana deputy director, Habibu Hassan.
Masha.
Eh, mutumin Gagara, amma a lokacin Kano tana haɗe.
Tana haɗe.
Yawwa. To amma a Lagos take kawai. Amma yanzu da aka ce an mai da su service, an dawo da su ƙarƙashin mu. Ai kusan yanzu kowane state akwai Federal Fire Service. Eh, kowane state akwai Federal Fire Service. Kuma an buɗe makarantu ko kuma za a buɗe. Yanzu misali a nan Katsina akwai ƙasa a fili da aka bayar, za a gina makarantar Federal Fire Service. A nan Kano, a nan kusa da Ƙofar Na'isa, akwai fili da gwamnatin Kano State ta bamu, za mu gina zonal office na Federal Fire Service wanda shi zai kula da Kano da Katsina da Sokoto da Jigawa da Kaduna.
Masha Allah.
Eh, to kaga an ƙaru.
An ƙaru, ana samun nasara.
Ƙwarai kuwa.
Abin da ya saka ka ji wannan tambayar saboda na ɗan yi wani aiki kusa da kusa da hukumar custom. Na ga irin yadda wani lokacin da ake ta samun ƙaruwar ci gaba, amma ana gani a tsari na duniya kamar ba a kai matakin da ya kamata
To ai a hankali za ta yi, saboda aiki ne da yake buƙatar training. Yauwa, ba za ka iya ɗaukar misali mutum 20,000 a lokaci ɗaya ba. Saboda wataƙila baka da kuɗin za ka biya su.
To ga wani abu.
Ba kuma mu ba ne kawai. Yanzu misali ai ba mu da likitoci da suka wadace mu a Najeriya. Musamman misali yanzu misali a Kano. Ka gane hu? A wataƙila inda kamar yadda nake jin labari a Kano duk likitocin da muke da su ba su fi guda 150 ba. A girman Kano misali. To kaga wataƙila mai mutane fiye da miliyan 20. To kaga misali muna da buƙatar likitoci misali guda 2,000.
Na'am, na'am.
To amma a hankali za a yi ta tafiya har a kai ga lokacin da ai babu ma.
To madalla. Tunda aikin ku ya kama ne ma tun daga magana, ina ganin babban abin da za a kalla a aikin ku shine tsaro. Shine abin da za a fara kalla a aikin ku. Kuma bayanin ka ya bayyana haka tunda lokacin da aka yi wancan rikici na Maitatsine ka ce dalilin da yasa kenan aka kaddara cewa bara a abin nan. Harkokin tsaron nan ga su a yanzu haka mu ba za mu ce sun taɓarɓare kai tsaye ba, amma dai muna ganin abubuwan kullum daga wannan sai wancan, daga wannan sai wancan, abubuwan sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Lamarin nan kuma ya faru da cewar har ana zargin cewa akwai 'yan ƙasashen waje suna shigowa wajen gabatar da ko kuma wajen ɗabbaka wasu gudanar da ayyukan na rashin tsaro. Ya kuka kalli wannan tsari ne, shin da gaskiya cikin lamarin nan ko kuwa?
Eh to abin da dai nake so mutane su fara fahimta shine tsaro ba aiki gwamnatin tarayya ba ne kawai. Tsaro na duk ɗan ƙasa ne. Duk ɗan ƙasa ya kamata a ce yana da haƙƙi ya kula a tsare shi, shi ma ya tsare.
To.
Yawwa. Ba kawai shi kenan a'a ka sa gwamnatin tarayya tana da haƙƙi ta tsare ka ba ne, kai ma kana da haƙƙi na ka taimaka a tsare ka, a tsare kuma ƙasar ka.
Wannan maganar ana ta cikin gida kenan. To amma maganar kamar iyakokin ƙasar nan.
A to ai ina zuwa. Ai muna da mutane akan iyaka. Ba mu da su?
Akwai.
Yawwa, mutane in suka hauro suka zo wajen suwa suke zuwa? Ai suna tare a cikin mu suke.
Haka ne.
Ka gane ko? Mutane nawa ne suka fita suka yi ƙara, suka yi kuka, ko kuma suka ce ai ba su yarda ba da zaman waɗannan mutane a tsakaninsu?
Da baka da tabbas ko kuma ta ba su dama ko ba da.
Babu. Ai waɗanda babu yadda za a yi hukuma ta baka dama, don in hukuma ta baka dama ka shigo, ai da takardu an san ka, ana da duk labarinka.
Amma yanzu misali mutumin da ya shigo ya hauro, ya shigo ya zo ya samu wani ƙauye ya zauna. Kaga kamata a ce mutanen ƙauyen da shugabannin ƙauyen farko su sanar da hukuma.
Cewa ga wani ya zo.
Yawwa, kaga kamar yadda muka sani a da, ai duk ƙauyen da ka je sai ka fara zuwa wajen mai unguwa.
Haka yake, ƙwarai da gaske.
Yawwa, ka sanar da shi cewa ka zo kaza kaza kaza, saboda mai unguwa da dagaci su suka fi kowa sanin kusantar mutane a tsarin mulki. Yawwa, su suka fi kowa. To haka kowa zai rahoton ga na gaba da shi, na gaba da shi. To sai i zamana shekaru suna tahowa ana rage ƙarfin sarakuna da shugabannin gargajiya.
Gaskiya ne.
Eh, i zamana ba su da tasiri. Ka gane ko? Ba su da tasiri. Yanzu misali shikenan mutum zai iya haurowa ya zo ya shiga, ya shigo ƙasa, ya shiga wani waje, wataƙila ma ba ɗan Najeriya ba ne. Amma shikenan in ya zo sai ya shiga siyasar da shugabannin ƙasa ko kuma shugabannin jiha Suke yi.
suke ciki. Gaskiya ne.
Kuma wataƙila in yana da kuɗi ya riƙa taimakawa.
Ƙwarai da
To sai ka ga ba zai taɓu ba.
To.
Ka fahimta ko?
Eh, ƙwarai da
Sai ga shikenan ba in ka taɓa shi sai ka ga wato su shugabannin na siyasa su za su kare shi.
Saboda suna amfana da shi.
Saboda suna amfana da shi. Suna amfana da shi. Kuma i zamana mutane ba su san, wato akwai abubuwa da yawa da muka zubar a al'adunmu. Kamar yadda ka fara tambaya, mu abin da aka san mu a arewa shine shugabanci. Kowa ya san, kamar da Malam Aminu Kano yake faɗa, ko a gida kowa ya san ɗakin uwarsa.
Gaskiya ne.
Yawwa. To kowa ya san matsayinsa. Da wanda yake na ƙasa da wanda yake na sama. Kuma wannan ita ta ba wa mutanen arewa musamman girma da martaba ko a siyasa ta baya.
Na'am.
Muna da shugaba, muna da shugabanni.
Ƙwarai da gaske.
Ka fahimta ko? Zan baka wasu daga cikin misalai.
Yawwa.
A lokacin da nake Code of Conduct Bureau, a nan hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata.
Ma'aikata, na'am.
Yawwa. Na zo, mun zo, Alhaji Isa Kaita shine shugabanmu na ƙasa gaba ɗaya. Amma mun daɗe ba a bayar da abin nan ba, a kafa dokar da za ta ba mu izini mu tilasta mutane su bi dokar ba. Kamar misali shikenan in ka ba mutum form ya cika ya ƙi, me za ka yi, ya za ka yi da shi? Constitution ba zai ba da details, ba zai ba da dalla-dallar abin da ya kamata ya yi.
Abin da zai Gaskiya ne.
Wannan doka ce za a kafa ta daban. Cewa in ka yi kaza za a iya karɓe kayanka, za a iya maka kaza, za a iya kaza, za a iya kaza. To babu. Muka yi ta zama fiye da shekara guda babu aiki, saboda ba za mu tilasta mutane.
Ba wanda za ka hukunta.
Ba wanda za ka hukunta, ba za ka tilasta mutane su yi ba. Shugabanmu Alhaji Isa Kaita abin ya dame shi. Sai ya je abin nan, ya je, sai ya yi booking ya ga shugaban ƙasa Shagari a lokacin. Mu muka je aka bi shi, aka je Shagari a Dodan Barracks a lokacin. Akwai Wayas, shine shugaban Senate na lokacin. Akwai Izumeke, shine shugaban House of Reps, majalisar wakilai. Amma baya nan, mataimakinsa wani Idris Kuta, shi ma ya rasu.
Ƙwarai da gaske.
Eh, duk aka gayyace suka zo abin nan ɗin. Su da muka zo, su da shugaban ƙasa da shi shugabanmu Alhaji Isa Kaita, wanda ka san shine da minista na ilimi lokacin Arewa.
Yes, ƙwarai. Haka.
Yawwa. Ya zo ya shiga, suka shiga chambers. Bayan sun fito sai Alhaji Shehu Shagari ya taho da sauri, ya zo ya wuce, duk ya wuce mu. Ya je ya buɗe mota Alhaji Isa Kaita, yana shugaban ƙasa. Suka yi ta abin nan ƙoƙari da shi da orderly ɗinsa, yana ƙoƙari orderly sai ya riƙe, ya ƙi saki. Har sai da Alhaji Isa Kaita ya zo ya shiga mota. Sannan sunkuya ya ce, "A sauka lafiya, ranka ya daɗe."
Yana shugaban ƙasa.
Yana shugaban ƙasa. Mutane abin nan a saman ƙabilu Suka riƙa cewa ba shi ba ne ya naɗa shi shugaban hukumar ma'aikata, ya shugaban ƙasa za shi ya je sun rusura wani. Muka ce a'a, kai, mu a arewa muna da al'ada. Wannan mutumin gaba yake da shi ko mai zama, shi ya san haka. Saboda haka ba wai zancen na mukami ba ne. Kowa yana da matsayinsa.
Gaskiya ne.
Ka fahimta ko?
Haka ne, ƙwarai.
Yawwa. To wannan shi ba mu girma, shi ba mu kowa ya san girmansa a unguwanni, kowa ya san matsayinsa, matsayayyansa, iyayensa da sauransu.
Gaskiya ne.
To wannan shi ya lalace a arewa. Babu wanda zai zo ya faɗa a yi.
Gaskiya ne.
Ka fahimta ko?
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Yawwa. Ta kai har gashi yau mun kai muna cikin wani hali da ba mu shi shugaba. Musamman yanzu ka dawo Kano. Ba mu da wani mutum da zaka ce zai fito yanzu ya ce a yi a yi.
A siyasance ko La hawla wala quwwata.
a kome. Ko ya ce kar a yi. Muna yara ai mun san lokacin da sarki idan rigima ta tashi, sarki zai broadcast a rediyo.
Exact. Haka yake, ƙwarai da gaske.
Eh, ya faɗa a rediyo Eh, ce jama'a ya kamata kowa ya koma gida.
Kuma an gama.
A zauna lafiya, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Duk mutane da suka fita ana rigima, shikenan za a ce ai sarki ya ce kowa ya koma gida.
Kuma
Sai a koma. Ka gane ko? To wannan shine shugabanci. To a yanzu sai ya zamana siyasa ta shigo, kuma siyasa ta shigo wadda ta gurɓata mana al'ada. Ta gurɓata mana al'ada. Tunda mu dai mutane ne da aka sani masu kyawawan ɗabi'u, masu kyakkyawan al'ada, waɗanda aka sa musu turke a addininmu. To ya zamana a yau babu wani malami guda ɗaya da zai fito ya ce a yi a yi, a bari a bari. Babu wani shugaba ɗan siyasa guda ɗaya da zai fito ya ce a yi a yi ko a bari a bari. Babu wani shugaba na 'yan kasuwa da zai kira ya ce a yi a yi ko a bari a bari. A iya sani na tun mutuwar Malam Aminu Kano.
Wannan ya nuna cewa gaskiya muna cikin tafiya wani iri. Wata iri da ba mu san ma ina za mu je ba kenan.
Shi ne.
To, to ina mafita?
To ai ban san mafita ba. Wato illa mafita kawai wato mu koma kan al'adunmu na kirki da iyayenmu suka bar mu a kai. Kuma ka san tun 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 tuni akwai shugabanni da suka zo suka tafi, waɗanda suka yi ta nuna mana waɗannan abubuwa cewa abubuwa suna gurɓacewa, ya kamata mu kula da su. Amma unfortunately mutane ba su damu ba. Idan ka karanta waƙoƙi irin na su Mu'azu Haɗeja, irin su Sa'adu Zungur, wanda suka jawo hankalin iyayenmu tun da fiye da shekara 60 suka rubuta waƙoƙin nan. Suke nuna mana cewa ga abubuwa fa ga yadda suke, amma suka zama na babu, ba mu kula da su ba.
Muka ƙyale su.
Har sai da suka zo suka same mu. Har sai da suka zo suka same mu a halin da muke ciki kenan yanzu.
Masha
Ba mu da shugabanci, ba mu da abin nan. Mu'azu Haɗeja a lokacin yana cewa a inda baki ya karkata ta nan miyau shi kan fita, in kaga kyalla ta ɓata mai binta ne ya sake ta kafa ta babu igiya. Yana nuna shugabanci cewa eh shugabanni a wuyan kuma karataya, ku ne idanunmu, ku ne menene da sauransu. To in zamana babu wannan, babu wanda zai fito ya ce a yi a yi, babu wanda zai hana a hannu. Yaro yanzu in ya samu kawunsila, to gani yake ya fi ƙarfin dagacinsu, ya fi ƙarfin hakiminsu, ya fi ƙarfin kowa.
Ba wanda zai faɗa masa.
Babu wanda zai faɗa, ya bare a ce shi ne chairman. To ka da ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Ba haka ba ne. Mukaminka na siyasa daban, kuma yawa kuma matsayinka a cikin al'umma daban.
Daban, shugabancin gari da na unguwa da na Daban.
Eh, ai watakila duk mun taso mun ga lokacin da Malam Aminu Kano yake nan.
Ƙwarai da gaske.
Duk da cewa Malam Aminu Kano NEPU ya yi da PRP, amma kowa ya san matsayinsa a ƙasar nan ma gaba ɗaya. Yana shugaban PRP, yana da ƙin yadda aka mutane suke cikin wahala, cikin talauci, cikin jahilci da sauransu, kuma yana ta rigima da su shugabanni da cewa lallai su gyara. Ya taso, duk da cewa waɗanda suke shugabancin a nan ko dai masu kuɗi ne ko masu mulki ne na siyasa ko na waɗannan, amma duk da haka suna girmama shi.
Sosai. Sosai.
Suna mutunta shi, suna girmama shi, saboda akwai manya-manyan masu kuɗi da suke a Kano, yawanci duk NPN suka yi a lokacinsa, amma ba wanda ba zai aika ya zo ba.
Duk da jam'iyya ba ɗaya ba.
Duk jam'iyya ba ɗaya ba, ai saboda matsayinsa shi kansa.
Allahu akbar.
Eh, matsayinsa ya wuce na siyasa. Ka gane ko? Akwai da yawa mutane masu kuɗi waɗanda duk NPN suka yi. Akwai malamai da suke manya-manyan malamai waɗanda ka san su, waɗanda kuma yawanci abin da suka yi. Duk ba wanda Malam Aminu Kano zai ce ya zo ba zai zo ba. To yau ba mu da irin wannan.
To na fahimci inda kake so, na gane.
Ba mu da irin wannan shugaban.
To shugabannin ne suka kauce hanyar koko dai abin daga ƙasa ne ya lalace?
To na farko dai shugabanci tilas ya kasance sai ka saddakar da kanka. Ɗaya daga cikin abin da ya sa Malam Aminu ya samu martaba, na farko yana da ilimi guda biyu.
Addini.
Da ilimin addini Da ilimin zamani.
da na zamani. Haka yake.
Ta ko inda ka fito, duk manyan malaman nan sun san babban malami ne shi.
Duk da gashi an san gashi a siyasa.
Duk sun san shi, ai yana ta har taswiri yake, har taswiri yake.
Haka ne.
Ka gane ko?
Ƙwarai kuwa.
Eh, kuma wallahi akwai wani wanda ya yi digiri a Arabiya. Yake ce min inda ka san yadda malam, saboda ni ban yi Arabic ba. Yake cewa mu muka yi Arabic, ko muna jin tafsirinsa, mun san ya san yana da ilimi na addini.
Haka yake. Haka
Ka gane ko? Kuma dama abokan ba za ka gaya masa wani abu.
A dama ba za ka gaya masa.
Ba za ka gaya masa wani abu.
Gaskiya ne.
To na farko kenan. Na biyu, wato yana da mutunci.
To mutunta ɗan adam.
Mutunta kansa tukuna, ai sai ka fara mutunta kanka.
To na haka haka.
Eh, sai ka fara mutunta kanka. Na farko dai ba fajiri ba ne.
Masha Allah. Masha Allah.
Ka gane ko? Babu wanda zai ce Malam Aminu Kano yana da wata mugu al'ada a ɓoye. Ka fahimta ko? Lokacin da yake tare ai suna da abin nan, akwai mata da suka bi shi tun suna 'yan mata.
Na harkar siyasa.
Su Gambo a Sawaba, su Asabe Yankan Reza, su waye, su waye, su waye.
Sawaba.
To mun yi magana da wasu daga cikinsu. Duk daga baya da yake su, duk da cewa sun rabu da malam sun bi abin duniya saboda sun ce a wahala shi malam ya saba da wahala. Eh, su kuma sun ga hanya ta samu. Suna cewa mun yi shekaru muna bin sa, kuma za mu je ƙauyuka da birni campaign, mu kwana mu tashi. Amma cikinmu ba wadda Malam Aminu Kano ya taɓa duba a mace.
La ilaha illallah.
Suka ce muna da lokacin muna 'yan mata da nuna matsatsaye, amma babu wadda zai duba ya kalle ta kallon mace. In muka yi wa mace, haka ganta shashashar banza, haka yake kira mace kike wannan shirme. To kaga yana da wannan wato martabar.
Gaskiya.
Ka fahimta ko? Abin da Turawa suke kira moral authority.
Haka haka.
Yana da shi. To wannan ya samu martaba. Kuma da kamar yadda sani ba mutum ne mai neman wani abu na duniya ba.
Na duniya.
Ba mutum ne mai neman wani abu na duniya ba.
Gaskiya.
A wata rana muna gidansa bayan an ci zaɓe na PRP, Rimi ya zama gwamna.
Na PRP. Lokacin Rimi.
Eh. Sai aka shigo aka ce malam ana sauke janareta a ƙofar gidanka. Sai ce ai ba nan ba ne. Aka ce ai nan ne. Sai mu ce mu fita. Da aka fita sai aka ga ana sauke janareta. Ya ce kai wannan fa, sai aka ce ai His Excellency ne ya turo. Kafin fa a samu ɓaraka tsakanin da shi yawwa.
Da Rimi da
Sai ce a gwamna ne ya turo.
Ce gwamna ne ya turo? Eh, a'a. Sai ce ku mayar da shi, zan masa waya. Sai buga masa waya. Ya ce, a gwamna, an ce ka turo janareta. Ya ce eh malam, ai janareta muka saya guda uku, ɗaya aka ajiye a government house, ɗaya aka kai wa deputy gwamna, ɗaya aka ce a kawo maka. Ya ce a kan me? Ni ma'aikacin gwamnati ne? Don me za a ɗauki kuɗin mutane a sai mun janareta? Ya ce kuma daman duk rigimar da muke ta mu kafa gwamnati ce mu ji daɗi. Ya ce ina tare da maƙwabta muna zaune, in an kashe fitila in kunna kendir ko kunna fitilar kwai. To kuma yau shi kenan daga cewa mun kafa gwamnati yau sai a ga far gidana ya bambanta da sauran maƙwabta. Daman duk rigimar da muke ta wannan ce. Na ce a'a. Ce kai ƙoƙari su gyara wuta ta ƙasa gaba ɗaya.
Shikenan.
Kowa ya ji daɗi.
Allahu akbar. Masha Allah.
To kaga akwai wannan.
Eh, gaskiya ne.
Akwai Yawwa, eh.
Dole ya jawo kansa mutunci da martaba.
Yawwa, akwai wannan da martaba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To mun kwashe kusan sama ma da awa guda muna ta wannan tattaunawa. Na ga abin ba zai ƙare ba gaskiya. Akwai abubuwa da yawa waɗanda dole ya kamata a ce mun jijji su, amma in Allah ya yarda dai ina sa rai wata rana dai ma sake samun wani lokaci irin wannan makamancinsa. Amma mun ta tafiya ba mu ji tarihin rayuwarka ba, mu ji matsayin iyali ba.
To, a wannan da mata ɗaya.
To masha Alhamdulillah.
Da 'ya'ya huɗu. Ina da mata Aisha. A Babarbariya ce, mutumin Borno. Muna tare da ita a Polytechnic, muka gamu da ita a Kaduna.
To.
Muka yi aure yau shekarar mu 44.
Da aure.
Da aure.
44.
Muna tare. Muna da 'ya'ya guda huɗu.
Masha
Da mace da namiji, da mace da namiji.
To, ikon Allah.
Da Nafisa, da Baffa, da Amira, da Kawu.
Masha Allah. To jikoki kuma yanzu sun cika gida.
Ai to Jikoki biyu, ita babbar 'yar tawa tana da 'ya'ya guda biyu, tana Kaduna, tana Abuja.
To,
Dukansu guda uku na Abuja suke, ban da shi na ƙasa na baya.
To.
Shi yana nan tare da mu.
Masha Allah. To Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. To ƙwarai muna matuƙar godiya da kasancewa da mu a duk cikin wannan shiri. Kuma lallai an faɗi abubuwa da yawa wanda na tabbatar da cewa in al'umma suka bi su za a samu sauƙi, za a samu kyautatuwar rayuwa. Muna sa rai Allah Ubangiji ya sake ba mu dama wani lokaci idan da wata dama akwai abubuwa da yawa da za mu tuntuɓa waɗanda za mu ji daga gurin ku da kuka riƙe gurare da yawa. To masha Allah, muna fata Allah mai da kai gida lafiya. Sai dai ban sani ba ko kana da ɗan wani abu guda ɗaya ko biyu da za ka ƙara mana.
A'a, babu wani abu illa dai kawai mu yi ƙoƙari mu samu haɗin kai a nan ƙasarmu, musamman a Kano. Muna buƙatar mu haɗa kai mu fidda shugaba. Ba za ta yiwu mu zauna haka kawai babu shugabanci, babu abin nan. Kamar yadda Sa'adu Zungur ke faɗa cewa an bar mana gado mai yawa na ilimi da sana'ar duniya. Muka lalata, muka wargaza, gashi sai ana mana dariya. Babu tsuntsu ba tarko duka, walla mun yi hasarar duniya. Wasu kan akasi aka tadda su, yau su ne manyan zamani. To wannan abu ne mai cin rai ga duk mutumin da ya taho tafiya irin tamu mai tsawo.
Gaskiya.
Ya ga yadda tarbiyya ta taɓarɓare, yadda mutane suke da girma da mutunci a da. Cewa yanzu babu wani, kowa zai iya shiga gidan rediyo ya zagi kowa, kowa zai iya wani abu, kowa zai yi abubuwa. Sai ka ga babu girma, babu mutunci. Kuma tilas ne sai mun dawo da wannan, mun shugabantar da, babu yadda za ka yi shugaba al'umma ta ci gaba babu shugaba.
Ba zai yiwu ba.
Babu. Babu.
To Allah ya samu dace.
Amin, amin.
To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na hira ta musamman a yau da muka tattauna da babban baƙonmu Alhaji Ado Abdullahi Jafar, mataimakin ko kuma tsohon mataimakin babban kwantrola na hukumar kula da shige da fice ta ƙasa. Sannan kuma a yanzu mun ji irin matakin da yake kai, mun tattauna da shi, ya ba mu shawarwari iri-iri, musamman idan aka duba da irin nasarorin da aka samu a baya a jihar Kano da kuma a yanzu abubuwan da ake gani cewa abubuwa ne waɗanda sun lalace ko kuma a ce an samu tasgaro a tarbiyya.
Muna sa ran Allah ya yarda shawarwarin da ya bamu za su zama shawarwarin da za su iya tallafawa don farfaɗo da daraja da mutunci na al'ummar jihar Kano. Yanzu kuwa a madadin sa shi kansa babban bakon da kuma hukumar Premier Radio ta bamu dama wajen gabatar da wannan shiri, ni Kabir Garba Haruna Shekara na shirye shirin na gabatar nake cewa sai an jima ku.
Premier Radio.